Wallahi tallahi ba wanda ya fitar da ni sai Allah. Sai sa ba wanda zan ambaci sunansa a nan in ce wa shi ya mun wani abu. Allah ne. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. To muna kan wannan. Allah kai kaɗai muke bauta masa, kuma kai kaɗai muke neman taimako. Ba ma neman taimakon Inyasi ko na Tijjani ko na Abdulkadiri ko na Imbabi ko na Halluti, kai na manzon Allah ba ma nema in mun shiga fitina. Kowane mumini idan ya shiga fitina ko musiba, wa ya kamata ya nemi taimako? Lokacin da muke cikin cikin iyayenmu ma'aifa, bakinmu yana rufe, haka ne? Wa yake ba mu abinci? Duk cututtuka da za ta iya mana lahani, wa yake mana maganinta? Muna cikin ciki fa. To Allah nan da ya kare mu nan muna cikin cikin iyayenmu, ya samar mana da abinci ta hanyar cibiya. Mutum yana samun abinci ta wajen cibiyarsa, ta wajen mahaifiyarsa. In ta ci ya ci, in ta sha ya sha. Lokacin da aka haife mutum, aka yanke wannan cibiyan, kaga hanyar samun abincinka an yanke. Sai Allah kuma ya buɗe maka bakinka, ya samar maka da abin da za ka ci. Anya wanda ya maka wancan aiki, kuma a ce wai wata damuwa ta same ka a duniya, ka ƙi nema a gurinsa, ka je kana nema wajen mutum ɗan uwanka. Wannan mutum ma ka iya buɗe baki ka ce masa wai Allah ne. Wannan abu yana ban mamaki. Allah abin yana ban mamaki. Wannan yin butulci ne. Ya kare ka kai kaɗai tun kana cikin mahaifiyanka, duk abin da kake nema ya baka. Ya zo ya buɗe maka bakinka, ka samu abin da za ka ci za ka sha, kuma a ce musiba ta same ka, ka koma wajen mutum.